Labari da ɗumi-ɗuminsa, jarumar fina-finan Hausa ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Jaruma Rahama Sadau, ta zama gwarzuwa kuma zakarar jaruman ƙasashen Afirka. Jaruma Rahama Sadau ɗin, 'yar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ta zama gwarzuwa kuma wato zakara a cikin jarumai na ƙasar Afirka ne a ƙarƙashin masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood, wato wadda take kudancin Najeriya, a gasar ƙasa da ƙasa da aka gabatar, wanda ake wa gasar laƙabi da Toronto, wanda aka gudanar da shi a ƙasar Amurka. Lallai kam Rahama Sadau likafa ta ƙara ninkawa gaba. Shin jama'a masoyanta, wani irin fata kuke yi wa jarumar duba da wannan ƙara tsayi da ta ƙara, musamman a harkar shirya fina-finai, wanda yanzu dai ita ce gwarzuwan jarumai a ƙasashen Afirka baki ɗaya? Idan masu sauraro suka kalli wannan ɗan gunkin da ke gefen jaruma Rahama Sadau ɗin, za su ga sunanta ne a ɗauke daga ƙasan shi, wanda shi ne yake tabbatar da muƙami da kuma sunanta a matsayin jaruma kuma gwarzuwar jarumai mata na Afirka baki ɗaya, wanda dai ta fito ne a ƙarƙashin wakilcin masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood, wanda dai gasa ce wadda aka gudanar da ita ta ƙasa da ƙasa wanda ya gudana a ƙasar Amurka. Hakika wannan babban al'amari ne, duba da waɗanda suka fahimci mai harkar fim yake nufi, ba mai wai a iya Afirka ba ko a duniya. Lallai kam za su gamsu da cewa Rahama Sadau ɗin ta zama jaruma mai matuƙar tsada, wanda haƙiƙa wato taddota sai mutum ya yi shiri, kuma dai sai Allah ya ba wa mutum sa'a kamar yadda ita ma ya ba ta sa'a a wannan fage. Dama kamar yadda ake harsashe, dama da ita da Nafisa Abdullahi su ne jarumai biyu tilo da ake musu kallon cewa linkafa su ta ninka ta tafi. Yanzu ba magana ake na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba, sun zama jarumai wanda ba wai iya Najeriya suke fim ba, sun zama jarumai da suke fitowa a fina-finai na duniya baki ɗaya, wanda hakan ya saka ake ganin cewa lallai jaruman sun yi tsadan da wato taddo su ba kowace jaruma ba, duba da cewa ana gani ilimin da suke da shi musamman na boko ya taimaka musu da kutse-kutse har sun iya kaiwa ga wani mataki da sai dai a daga kai ai kallo, musamman ga jarumai mata wajen tadda su. Hakika ba wai iya jarumai matan ba, har ga jarumai mazan sun kece wasu da yawa, sun musu fincin kau, sun bar su a baya ta fannin shahara da kuma tafiya wato a doron wannan tsari nasu, wanda duniya ta fahimci suwaye jaruman kuma ta san su akan sana'arsu kamar yadda duniya ta fahimta. Na san masu sauraro za ku gamsu da ni cewa a cikin jarumai mata da maza na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kai ba ma iya Kannywood ba, har Nollywood ɗin, akwai waɗanda suka yi fim suka gama yayinsu, wato dai da yawa a kudancin Najeriya nan ma ba a san su ba. Misali shine kamar misali waɗanda suka fito a fina-finan wasan kwaikwayo na Hausa, musamman ɓangaren Kannywood, Sentimental ko Chamama. Idan ka ɗauke su sun gama tashinsu, sun gama shahara, amma in ka je wasu jihohi na kudancin Najeriya ba a ma san su ba, ba a taɓa jin sunansu ba, balle kai tunanin wasu ƙasashe na Afirka, balle kai tunanin duniya. Kazalika haka zalika a kudancin Najeriya wasu su ma jaruman sukan iya yin fina-finansu a Nollywood su gama, amma wani ɗan arewacin Najeriya ko kuma wani jiha daga arewacin Najeriya ba a san su ɗin suwaye ba. To kun ga kenan akwai shahara wadda take da iyaka, akwai kuma shahara da take shakundum wanda kana iya fantsama a duniya, babu wanda za a ambaci sunanka ya ce bai san ka ba, wanda shine irin shaharar da wato Rahama Sadau da kanta Nafisa Abdullahi suke tunkara, musamman a irin wannan mataki na gudun yaɗa ƙanin wani, musamman an masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Duk da kasancewar ba dogon sharhi muka zo mu yi akan wannan batu ba, batu ne na taya murna.
Da kuma sanar da 'yan uwa matakin da ita Rahama Sadau ɗin ta taka, domin mun san masoya gare ta za su taya ta murna, sannan waɗanda ba sa son ta za su yi alhini. To Allah Ubangiji ya bar mu da masoyanmu, sannan kuma ya ɗaukaka mu da ɗaukaka.